Yau za mu tattauna akan muhimmancin da ɗan itacen da ake cewa cucumber, a Hausa ake ce mai gurji, yake ɗauke da shi. Sunana Auwal Musa Umar, ƙwararren masani a fannin kimiyyar cimaka da yadda ake amfani da wannan cimar wajen kare cututtuka masu alaƙa da cima ko kuma magance ta idan sun faru, wanda aka fi sani da registered nutritionist dietitian, kuma ina aiki da hukumar lafiya ta jihar Kano. Cucumber, ma'ana gurji, gurji ɗaya ne daga cikin ganyayyaki ko vegetables wanda ɗan adam yake amfani da shi. Cucumber tana ɗauke da manya-manyan abubuwa guda huɗu wanda suke inganta lafiyar jikin ɗan adam. Abu na farko, cucumber tana ɗauke da sinadari na water sosai, kaso 95 na ita kanta ita wannan gurji ɗin, wannan gurjin ba abin da yake ɗauke da shi face ruwa, wanda wannan ruwan yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar jikin ɗan adam. To wannan ruwan sinadarin gurjin yana ɗauke da abin da ake cewa alkaline. To ɗaya daga cikin alfanun da wannan ruwan yake ɗauke da shi na cikin gurji, yana daidaita gas ɗin jikin ɗan adam na cikin ciki, yanda zai taimaka mutum ba zai samu abin da ake cewa gyambon ciki ko kuma ulcer ba. Abu na biyu, yana ɗauke da siga matsakaici, ta yanda yana da matuƙar alfanu ko tasiri wajen idan mutum sukarinsa ya yi yawa, ya zamana cewar ga masu ciwon siga, ya zamana cewar suna so su rage wannan sigan ta hanyar cima, to muna ba su shawara da su rinƙa markaɗa gurji ko su rinƙa cin sa haka ko kuma su rinƙa sarrafa shi a cikin abinci. Abu na uku, tana ɗauke da abin da ake ce ma cosmetic beauty na natural makeup, ma'ana tana ɗauke da wasu sinadarai wanda suke taimakawa wajen inganta garkuwar jikin ɗan adam da kuma sa mutum ya zamana ya yi kyau. Abu na ƙarshe, tana taimakawa wajen daidaita hauhawar jinin ɗan adam ta hanyar inganta cimakarsa wajen jinin ya sa ya rinƙa hawa sama sosai ko kuma ya rinƙa yin ƙasa sosai, ma'ana hypotensive ko kuma hypertensive. Sai abu na ƙarshe wanda shi ne yake cikin ƙunshin abu na uku, tana inganta cikin cikin ɗan adam, ma'ana duk wani abu wanda yake digesting tana taimakawa wajen a niƙa shi a markaɗa shi yanda ya kamata. Da yawa mutane suna amfani da gurji kuma bayan sun yi amfani da wannan gurjin su kamu da gudawa. Na farko, yana da matuƙar muhimmanci a wanke shi a tabbatar da cewar an cire duk wani datti da ke maƙale a jikinsa. Yanda za a sarrafa shi shi ne muna ba da shawara za a iya markaɗa gurji, za a iya yayyanka gurji, za a iya sa shi kamar a matsayin abin da ake cewa side vegetable, a sa shi a cikin coleslaw da wasu abubuwa makamantan haka. Amma ba ma ba da shawara bayan ka yayyanka gurji ka sa shi a ruwa ka wanke. Ma'ana muna ba da shawara a tsaftace bayansu a ci su haka ko a yayyanka su ko a niƙa su a markaɗa su a yi lemo da su ko kuma a sa su a cikin abinci a gefe, amma ba a dafa gurji, haka ake cin shi kamar yadda ake cin sauran ‘ya'yan itatuwa. Gurji dai yana da matuƙar alfanu ƙwarai da gaske, ta yanda duk wata larura da kake ɗauke da ita yana taimakawa ma wajen jiki ya samu waraka daga wannan larura ɗin. Kawai wanda ba a so ya yi amfani da gurji shi ne ba a son mutum ya yi amfani da gurji da zarar ya ci gurji ya kwanta. So jikinsa yakan iya kasa sarrafa wannan gurjin, hasali yakan iya taruwa ya sa mutum ya rinƙa ƙwarnafi ko ya rinƙa magwas ko kuma ya janyo abin da ake cewa cushewar ciki ko kuma ya janyo wasu matsaloli wanda ka iya barazana ga lafiyar jikin ɗan adam.